الله عليه وسلم.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Rabin Ilimi. Shirin da bisa al'ada, kamar yadda kuka sani, shiri ne da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da kuma rayuwa. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, babban malami mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, shi yake amsa tambayoyin da kuke aiko mana a wannan shiri mai albarka. Kamar yadda kuka sani dai, muna gabatar da wannan shiri ne a dukkanin ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 na dare, wato 8:30 na dare agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. Kuma a wannan lokaci tambayoyin ku sun kammala waɗanda za mu karanto a cikin wannan shiri, kuma malam ma ya halara. Amma kafin mu kai ga fara karanto tambayoyin, malam zai sallama a gare ku. Malam, a yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke Kano, Najeriya. Na'am.
To, wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Ga masu son wato aiko da tambayoyinku, za ku iya turowa ta hanyar WhatsApp ko kuma saƙon aiko da saƙo na wayar karta kwana, wato text message, a kan lamba 08096399266. Ƙofa a buɗe take domin tallata hajar ko ɗaukar nauyin wannan shiri mai albarka. Tambaya ta farko aka ce, salam malam, menene hukuncin idan aka ba wa mutum kuɗi domin ya yi kasuwanci, in aka samu riba ya bayar da wani abu, daga wani bawan Allah?
A'udhu billahi sami'il alimi min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Bayan haka, mai tambaya ta farko ke cewa menene matsayin mutumin da aka ba shi kuɗi da niyyar a yi kasuwanci, in an samu wani abu ya ba wanda ya ba kuɗin wani abu. Yake tambaya menene matsayin haka a musulunci. Yin haka a musulunci ya halatta. Ana ce da shi musharaka. Musharaka kuma tana da sifa kala-kala. Shine da turawa ake cewa group. Ka ba da kaza, in ba da kaza, mu haɗu mai sana'a kaza. Ko ka ba da kuɗi, ni in ba da lokacina da jikina, mu yi sana'a kaza. Duk ya halatta a musulunci. To sai yake cewa in tunda haka ya halatta, wai menene matsayin abin da aka samu? Za a iya ba wanda ya ba da kuɗin, kai kuma kana zuwa ka je ko fatauci ko kasuwa, an samu wani abu, za ya halatta ka bashi wani abu? A musulunci ya halatta. Ya halatta, shi ake ce da shi musharaka. Ya halatta. Abu ɗaya ne dai za mu yi ƙarin bayani. In aka ce abu ya an yadda hukuncin musharaka ne, group, jiki da kuɗi, to hasara in ta shiga fa ta shafi kowa. Kuma riba in ta shiga sai kowa ya amfana. In hasara ta zo sai ta shafi kowa. Shine ka'idar musharaka. Allahumma sai dai ɗaya ne na da ikon da dama ya ce na yafe maka kai saboda baka da shi, ko saboda ƙarancin abun na yafe maka. Amma dai a shari'a duk wanda ke ƙirga, Hausa ke cewa mai ƙirga riba zai ƙirga faɗuwa. Wannan kamar nassi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shafi kowa alkhairin da kishi alkhairin. Haka ya halatta a musulunci kuma, wallahu alam.
Na'am. Wato ko da a ce misali in ɗaya ya yarda cewar ya yafe in an yi asara, babu laifi kenan.
Ne, babu laifi. Ya halatta a musulunci. Ai ba ma ko kuɗin nasa gaba ɗaya ya bashi, a gurin Allah ya halatta, ai ka haƙƙinsa ne. Abin da ake nema mai haƙƙi ya zamanto ya yadda a taɓa haƙƙinsa ko a ɗebi wani abu ko a ci gaba ɗaya. In ka ce ka yadda ya halatta, ya halatta gurin Allah. Wannan shine kuma, wallahu alam.
Na'am. To, mai tambaya ta gaba ya ce, salam malam, yaya matsayin cin amanar musulmi da wanda ba musulmi ba? Daga Awwal Kwantagora, jihar Neja.
Awwal Kwantagora daga jihar Neja da ke Najeriya yake cewa menene matsayin cin amanar musulmi da wanda ba musulmi ba? To malam Awwal, wannan yana cikin ababe guda huɗu ko guda uku wanda aka yi tarayya da musulmi da kafiri matsayinsu ɗaya. Suna nan daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matsayinsu ɗaya.
Kuɗin goro ne. A ciki akwai wannan da kai magana akai, ta ce amana. Duk wanda ya baka amana, musulmi ne ko kafiri ne, gurin Allah matsayinta ɗaya. Musulmi ne jabu ko musulmin kirki, gurin Allah duk ɗaya ne. Malami ne, jahili ne, gurin Allah duk ɗaya ne. Namiji ne, mace ce ya baka amana, duk ɗaya ne gurin Allah. Yaro ne, dattijo ne, duk ɗaya ne. Kai ko limamin garinku ko ƙasarku ko jiharku ya baka amana, da fastan garinku ko ƙasarku ya baka amana, duk ɗaya ne gurin Allah. Sawa inda Allah, matsayinsu ɗaya a gurin Allah. Amana matsayinta ɗaya, sadar da zumunci matsayinsu ɗaya. Haka zumunci kai da mutum, ko musulmi ne ko ba musulmi ne, in dai jinin ku ɗaya, zumuncin na nan. Ko musulmin banza ne ko na kirki ne, yana nan. Ko musulmi ne ko kafiri ne, in dai jinin ku ɗaya, yana nan. Allah bai raba su ba, suna nan tsakanin guda huɗu, su sawa inda Allah. Daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahu alam.
Na'am. To, Zakariya Muhammad daga Algeria ya ce, shin za a iya sawa mace suna Rifka?
To, Zakariya daga Algeria yake cewa za a iya sanya wa mace suna Rifka. Rifka ko Rifki ko ma wane ne kai, a fassara ka san me ake nufi? Rifki dai, alaikum bin rifki, in rifki ne tausayi kenan. Kuma akwai Rafiq, akwai Rufka. To in wannan ne, dukkan su baya da aibi. Amma almuhimmi, in za ka sa suna, yi ƙoƙari ka zaɓo sunayen sahabbai ko annaba ko matan annaba ko 'ya'yan annaba ko 'ya'yan sahabbai ko matan sahabbai. Amma in babu aibi a cikin suna, to gurin Allah ya halatta. In dai babu aibi. Kuma suna asalinsa alam ne, alam ne. Ka ce kaza, in an ce ribki din ko ribki, ka gane wancan ake nufi. In babu illa ya halatta. In babu illa. Amma me bi ka a zuciyarka ka hasaso wata sahabiya ko ainihin cikin iyalan manzan Allah ko matan manzan Allah, in kwaɗayin wannan yasa ka sa wannan sunan, sai an baka wannan ladan kwaɗayin. Ba wai magana ba laifi ba, a'a, banda ba laifi sai ma an baka lada. Me yasa ka sa wa ainihin yarka suna Aisha? Ce saboda matan manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ka sa wa yarka suna Aminatu? Saboda sunan mahaifiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ka sanya wa yarka suna Fadimatu? Saboda yar manzan Allah ce. To wannan banda ya halatta, sai an baka ladan wannan kwaɗayin. Wannan shine, wallahu a'lam.
Na'am. Wannan tambayar ta fito daga Murtala Musa ɗan Botsotsuwa daga Libya. Ya ce, malam, ina son na yi wa iyaye na biyayya, amma ba ma tare da su. Ina wani garin daban. Yaya zan yi har na samu lada?
To, Malam Musa daga Algeria ko? Yake cewa yana so iyayensa biyayya, ba sa waje ɗaya, shi yana Algeria, wai yaya za a yi? Eh, ai ko suna alkiyama za ka yi masa biyayya daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yanzu kana Algeria, suna Niger ko suna ma ina ne, za ai duniya kusan ta haɗe yanzu. Kullum ka ringa gaida su ta hanyar zamani, ko kuma ka ringa aika musu da ihsani na dukiya ko na wani abu mai kama da wannan, ko na abinci. Ko ba sa da rai, iyaye ana daraja su ta hanyar aminansu, a daraja aminansu, a daraja masoyansu, a daraja danginsu, a daraja masoyansu. Duk wannan biyayya ne ga iyaye, bare kuma ma suna da rai idan kana ta ƙasa. Saka kan kalla babba kuma biyayya, kai ta yi masa addu'a. Lafazin Alqur'ani, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Kai ta addu'a, ka ce Allah ka ji kan iyayen nan nawa, ka tausaya musu kamar yadda suka ji kaina, suka tausaya mu ina yaro ƙarami, tun da aka haife suke hidima da ni har na balaga. To wannan hidima suka yi min, Allah kai musu hidima sama da wannan. Tausayin da suka nuna min ban da lafiya ko ina cikin matsala, in yaro jinjiri yana kuka, uwa ba ta iya bacci, in baya da lafiya, ba ta da lafiya, uba ya tafi shiga nan fita nan sai ya nemo kuɗin magani, duk tausaya maka ne. To kai ma kai wasu addu'a. Shine Allah ya ce ka ce rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Wancan abin suka yi maka kana yaro, ai kai baka gani, amma Allah yana gani. Sai ce to yanda suka yi maka can muna gani, to kai ma ka roki Allah ya kai masu, ya masu kamar yanda suka tausaya, kai ma ka tausaya musu haka. To banda addu'a sai ka hada kuma da gaɓoɓinka da ayyukanka na nuna ka tausaya musu, ka nuna jin kansu, to sai kuma ka samu lada akan wannan.
Banda wannan kuma sai kai ma Allah baka 'ya'ya baya kai masu maka haka. Wannan shine, wallahu a'lam.
Na'am. Assalamu alaikum malam, wace irin addu'a mutum ya dace ke yi domin neman gafara? Daga Usman ɗan Nijar.
Malam Usman mutumin Nijar yake cewa wace addu'a ya kamata mutum ya yi domin neman gafarar Allah? Istighfari za ka ringa yi. Manzon Allah kullum sai ya yi 70 zuwa 100. Ya ce ku ringa istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Allah da kansa ya ce ku ringa neman gafara Ubangiji domin Allah mai gafara ne. Banda gafara ma, sanadin istighfari yana sa ruwan sama ya karu, arziki ya karu a ƙasa, kuma a samu 'ya'ya masu albarka, a samu kwanciyar hankali, a samu natsuwa. Banda kuma kowane mutum ɗan adam yana da laifi, yana da zunubi. Sanadin istighfari daga Allah ya yi maka. To wani zunubi za ka yi? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Duk inda ka shiga ka ce astaghfirullah. Manzon Allah sallallahu shine shugaba masu istighfari, tare babu laifi ko ɗaya a kansa. Amma manzon Allah da ya shiga ban ɗaki yana fitowa wani ke cewa gufranaka. Yana fitowa ban ɗaki na zuro kafarsa sai ce gufranaka. Dan shirin da yayi ma a ban ɗaki sai ya nemi gafara Allah. Bare kai maganganun ka laifi, tafiyar ka laifi, jin ka laifi, sauraron ka laifi, komai naka laifi, kuma kana wasa da istighfari. To istighfari wajibi ne, yana da ɗimbin alkhairi. Manzon Allah da ya fito ban ɗaki kalmar da yake fara yake cewa gufranaka, Allah muna neman gafararka. Kuma wallahu a'lam.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin Rabin Ilimi kuke kallo daga nan mujallar Matashiya, inda muke wato nake karanto tambayoyin da kuke aikowa. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, shi ke amsa tambayoyin da kuke aiko mana. Kuna da damar da za ku yi aiko da tambayoyinku a kan lamba 08096399266. Mai tambaya ta gaba Muhammad daga Libya ya ce, ina zaune da matata amma ba na jin daɗin zama da ita domin mahaifiyarta ke zuga ta har take aikata abin da bai dace ba. To malam, a bani shawara.
To Muhammad ko?
Eh.
Daga Libya ko? Yake cewa yana tare da iyalinsa baya jin daɗin zama da ita, wai yake mahaifiyarta ke zuga ta tana yin abin da bai dace ba. To abin da bai dace ba lafazi ne mai faɗin ma'ana. Akwai abin da bai dace ba na makaruhi, akwai abin da bai dace ba na haramun. Idan na makaruhi ne ko kai ka ja mata kunne, amma in na haramun ne to wannan ka'ida ne lalle lalle a tashi tsaye a nemi waliyanta a gaya musu. In ya gagara, in dai na haramun ne, ka je ka gaya hukumar Hizba in akwai ta a wajen ku, in babu ka gaya kwamitin ko dattijan malamai a kira ta a yi mata nasiha in dai haramun ne. Kuma akwai haramcin da shi ma wani haramcin ya fi wani. In haramcin ya kai na ainihin ba za a zauna da mace ne, wato ba a zama da ita. Tunda ka ba mu a rufe sai muka baka amsa hawa uku, wanda ka san shi ne a ciki to sai ka yi amfani da kowanne ne. In na makaruhi ne kai ma in ka mata nasiha za ta ɗauka, in ba ta ɗauka ba ka yi haƙuri ka ci gaba zama da ita. In na haramun ne na tsakiya kai ma ka yi mata nasiha kuma ka gaya waliyanta ga abu kaza ga abu kaza da yake faruwa. In su mata nasiha ya gagara, to in ya kai kuma har ya kai ga haramcin babban ne, to akwai wanda ba a haramun ne a zauna da mace.
Kamar me?
Masalan mace ba ta sallah ba za a zauna da ita ba. Mace mazinaciya ba a zama da ita. Mace mai haɗa husumar da za a zo a zubar da jini ba a zama da ita. Saboda me? Zubar da jini shine jarima, saɓan Allah na ƙarshe. To wata kuma shedaniya ce, gara shedaniyar jinna da ita, inda za ta haɗa husumar da za a yaƙi, to zama da ita bai halatta ba. Kamar yadda kisan kai bai halatta ba. Ƙa'ida ce alwasilatu kalgaya, tsanin da ke haifar da abu daidai yake da yin abu. Duk tsanin da za ka yi ka taka ya kai ka zuwa ga barna, shi ma barna ne. To duk matar da aka san tana tabbas wannan mazinaciya ce, ba a zama da ita. Saboda me? Kowa da zuriyarsu, kowa da danginsa. Mace tana aure tana zina, za ta cakuɗa nasaba. Shi kuma Allah ce huwa allazi khalaqa min al-ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadira. Mun sa kowa da nasabarsa da surukansa. To in ba ta kama kai tana zina tana aure, za ta cakuɗa wani gida da wani gida.
Ta zo ta ɓata mujtama, zamantakewa, kaga annoba da masifu suna ta faruwa kamar yadda ke gani na faruwa a ƙasashen duniya da wasu guraren. To wannan abubuwan ne a sirri, mutane ba su sani ba. To in ya kai wannan zangon kaji kuma, wallahu alam.
Na'am. Muna zaune da mijina sai muka samu saɓani da kishiyata, har na yi fushi muka yi faɗa da mijina. Ya sake ni, na ce idan na sake zama da shi kamar na zauna da mahaifina ne. Yanzu kuma ya dawo yana son na koma. To malam, yaya matsayin wancan furuci nawa? Daga Hindu, Saudiya.
To Hindu daga Saudiya take cewa sun samu saɓani da kishiyarta, ta yi fushi, ta rantse in ta sake zama da mijinta kamar ta zauna da mahaifinta ko? To wai kuma daga baya ya huce ya zo ya ne wata waya matsayin furucinta. Marufinta ai baya da muhalli. Ai ke ba a baki damar zaman aure ba. Ai ke ba ke da hurumi, shine ke da hurumin sakin aure ba ke ba. Kaman ka ce abu, in ka ce ruwa haram ne, ba ka da wannan izinin haramta ruwa. In ka ce tuwo haram ne, ba ka da izini. Ba ki da haƙƙi ko ɗaya. Kuma na biyu, ki daina ma biya zuciyarki. In ma kina faɗa a gurin da kike da hurumi, sai kin je gurin da ba ki da hurumi wata rana kin faɗa. Amma da shi ne mai haƙƙin sakinki, ya ce idan na zauna da wannan na zauna da kaman mahaifiyata, to ya yi rantsuwa kenan, sai ya je ya kafara zahari ko kafara rantsuwa. Shi yana da damar sakinki, amma ke ba ki da damar ki ce ba za ki zauna ba. Ba ki da wannan dama, ba ki da wannan dama. Kuma ko da shari'a ta yarda a je wajen alkali a yi kul'i ki biya shi ya sake ki tunda kin ce ba ki zauna ba, to ai sai in akwai illa. Ba wata illa. To almuhimmi dai wannan komawa ki babu laifin koma. In kin koma dama ba haƙƙin ki ba ne ba, haƙƙin sa ne kuma, wallahu a'lam.
Na'am. Ibrahim daga Gambia ya ce, malam, yaya matsayin kasuwancin da ake ƙara kuɗi idan za a bayar da shi bashi?
Ibrahim daga Gambia yake cewa yaya matsayin cinikin da in za a siyar maka sai an ƙara maka kuɗi? To in dai abu ɗaya ne aka yi masa farashi biyu, kuɗi hannu 10,000, in sai sati za ka biya ko wata ɗaya 12,000, haramun ne. Manzo Allah ne ce la yajuzu bai'atani fi bai'atin wahid, baya halatta abu ɗaya a masa farashi biyu. Amma wannan ya bambanta da masu facis. Wannan hadisi ake ɗora masu facis ba daidai ba ne ba. Mutum yana sayan abin hawa, ya siya 500,000, ya je ya kashe masa 50,000 ko 100, ya zama 600, ya ce je ka haɗa min 800 ka riƙe. Ba irin wannan hadisin ba ne ba. Amma wannan kaya ne ka zo siye, ka zo siye in yanzu ne 10,000, in kuma sai sati za ka biya kuɗin 11,000. To manzo Allah ya hana wannan. La yajuzu fi bai'ati bai'atani fi bai'atin wahid, baya halatta abu ɗaya a masa ciniki biyu. Wannan shine wannan sifa kenan. Amma wancan shi ba cayi a zo in kuɗi hannu kaza ba ne, in ba a ba haka yake ba. Shi ga sifarsa, wannan ga sifarsa. Suna muƙaraba ne da mushabaha, kusanci da kama, amma ba ɗaya ba ne ba kuma, wallahu a'lam.
Malam, karuwa ta bani kuɗi, zan iya ci? Ya halatta? Daga Ɗan Juma Potiskum, Yobe.
Dan Juma Potiskum da ke Yoben Najeriya yake cewa karuwa ta ba shi kuɗi, wai zai iya ci? In kana buƙata sai ka ci. Fala tas'al fa in udika fa kul fa tasaddaq, daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka roki kowa, amma an baka ka ci kai sadaka. To dole ne sai ka karɓa kuma ba dole ba ne. Amma wancan ta baka kuɗi ka je ka ci, wani ce ka ci haram? A'a. Menene haramun? Ka zauna karuwa ta karuwanci ta ci da kai shine haramun. Ita ta ci haramun ne, ta zauna ta ci da kai haramun ne. Bokanci kuɗinsa haramun ne, kuɗin kare haramun ne. Amma idan mutum ya je ya sai da karansa ba ya zo ya baka wani abu, ba ruwanka. Yuhtamal kuɗin karen ne, yuhtamal kuɗin noma ne, yuhtamal kuɗin, baka da wannan. Kuma duk kuɗin da ke hannun karuwa kana jin duk na karuwanci ne? Kana jin karuwa ba ta da wata hanyar samun kuɗi sai wannan? To in ka haɗa mata komai kace haramun ne, na ma kayi ganganci. Amma menene haramun? Ta zauna ta ci da kanta da karuwanci, ta zauna ci da wani da karuwanci, kai kuma ka sa ka tsaya ci da kai da karuwanci, to wannan kuɗin haramun ne kaulan wahida. Amma dan ta baka, in kana so ka ci, baka so, akwai abin da ake cewa taka tsantsan. In kana mai taka tsantsan baka so ka bari. Akwai abin da ake cewa alwar kyama. In kana kyama ka bari. In kai kyama ka kici baka saba Allah ba.
In kai kyama ma dan kishin addini, ka bauta wa Allah. Dan ka ci, wani ya ce ka ci haram, a baya da wannan hujja. Sai dai ka zauna don ta ci da kai da kuɗin karuwanci, wannan kaulan wahidan haramun ne kuma, wallahu a'lam.
Idan mutum ya rasu kuma cikin 'ya'yan da ya bari akwai Kirista, za a iya raba gado da shi?
Yake cewa idan mutum ya mutu, ‘ya'yansa da ya bari za a raba gado, a cikin akwai Kirista, za a iya raba gado da shi? Ko shi ne ɗan fari, ba za a raba da shi ba. A ce shi ya fara haihuwa, shi ne babban su gaba ɗaya, ba za a raba da shi ba. Saboda me? Wanda ya ce a yi gado, wanda ya raba gado, Allah ta yi nasiban mafruda, mun kasa da kan gado, kowa ga nasa. To shi da ya halicci ɗan adam, ya halicci dukiyar da za a gada, to shi ne ya ce babu gado tsakanin musulmi da kafiri. La yarisul muslimul kafir wala yarisul kafirul muslim. Babu gado tsakanin musulmi da kafiri, ko da shi ne babban ɗansa. Da nassi daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu gado tsakaninsu. Wannan shine kuma, wallahu a'lam.
Idan kuma uban ne Kirista fa misali?
Duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne.
Ba zai ci ba.
Ba zai ci ba.
To, a duka duka a nan tambayoyin suka zo ƙarshe a cikin wannan shiri. A ga waɗanda suke son za su aiko da tambayoyin, za ku iya turowa a kan lamba 08096399266. Iya saƙo kawai banda kira. Iya saƙo kawai banda kira. Malam, a wannan lokaci sai kai sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba.
To, muna fata abinda muka isar da saƙon wakilcin kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce balligu anni walau ayatan, muna fata da raja'i, muna roƙon Allah ya sa wannan saƙon ya zo maku a daidai, kuma Allah ya sa kun fahimce shi a daidai. Allah ya sa mu haɗu gaba ɗaya ƙarƙashin tutar manzon Allah ya fahari da mu ranar alkiyama. Sai karo na gaba insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo kenan. Babban malami mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, shi ya sallama a gare ku kuma shi ya amsa tambayoyin da kuke aiko mana kamar yadda kuka kalla a cikin wannan shiri. Ahmad Hassan Buhari ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma da wani sabon shirin na Rabin Ilimi dan Allah ya kai mu. Bisalam.
محمد صلى الله عليه وسلم.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka?
Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.